Assalamu alaikum jama'a, har kullum ni ne naku Karat, ina muku fatan alkhairi. Shawarwari kyauta guda 12 wanda za su amfani mata. Yana da kyau a daina saka pant ko kuma rigar mama wanda suke da lema, domin yana kawo ƙuraje, ƙaiƙayi ko kuma matsalar infection. A daina saka rigar mama ɗamammiya saboda yana kawo ɗaɗewar mama, ƙaiƙayi, sannan yana hana wucewar jini yadda ya kamata. A daina kwanciya da rigar mama saboda samun wucewar jini isasshe yayin bacci, sannan su ma suna buƙatar hutu. Idan kika siyo sabon wando ko kuma rigar mama ko kuma ‘'yan gwanjo, yana da kyau a wanke su sosai kafin a saka, domin ba a san daga hannun da suka fito ba. Daga sanda kika ga al'adarki tana miki wasa, maza ki je ki ga likita. Idan ya kasance kina samun mugun zafin da ya wuce iyaka yayin al'ada, ki yi maza ki garzaya wajen likita domin sanin dalili da samun magani. Duk yadda kike da wata, kada ki bari ku dinga sharing underwears ko kuma rigar mama. Mu haƙura da shaye-shayen magungunan ƙarin ni'ima. Idan ni'ima kike da buƙata, to lallai yana da kyau ki zurfafa amfani da kayan itatuwa. Daga sanda kika fahimci fitsarinki ko jinin al'adarki ya canza kala, maza ki je ki ga likita domin sanin asalin abin da yake damunki. Kada ki zama mai yawan yin fitsari a kowane irin banɗaki. Idan ya zama dole sai kin yi, yana da kyau ki kwara ruwa. Kada ya kasance ko da yaushe kina cikin aske gashin gabanki. Lallai yana da kyau a dinga ba da tazara, domin yawan yin hakan yana taimakawa wajen shigar infection. Har kullum ni ne naku Karat, na bar ku lafiya. Sai anjima.